Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, a yau ita ce Alhamis, 4 ga watan Rabi'ul, 4 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce kuma ta yi daidai da 9 ga watan 12, wato Disamba kenan, shekara ta 2021 miladiyya. ‘Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan wata takaitacciyar tunatarwa ce wacce ke tare da nasiha da kuma jan hankalin 'yan uwa musulmi zuwa ga abin da yake shi ne mafita a gare su, a gare mu baki ɗaya, a cikin lokacin shiga cikin fitintunu da kuma shiga cikin yanayi na ƙaƙanikayi. Allah Maɗaukaki yana kawo ƙaƙanikayi, Allah Maɗaukaki yana kawo fitintunu domin su zama jarabawa ne ga bayin Allah, domin su gane cewa lallai haƙiƙa sun aikata zunubai, domin su gane cewa lallai haƙiƙa idan suka tuba, to Allah Maɗaukaki mai karɓar tuba ne, sa'annan kuma shi Allah Maɗaukaki mai yafiya ne. Allah Maɗaukaki yana jarabtan mutane ne domin su koma izuwa ga Allah, ba domin su fanɗare ba, kuma ba domin su laƙama wasu daga cikin bayin Allah ba. Domin idan an samu zaman lafiya, Allah ne yake kawowa, haka ma idan aka rasa zaman lafiya, Allah ne yake ɗaukewa. Allah kuma baya kawo wa mutane zaman lafiya a lokacin da suke cikin halin ƙunci, sai idan sun canza daga yi masa saɓo zuwa ga yi masa ɗa'a. Haka kuma Allah baya kawo hali na ƙunci a lokacin da mutane suke cikin jin daɗi haka kurin, sai idan mutane ne suka canza halayensu daga kyautatawa zuwa ga aikata laifuffuka. Allah Maɗaukaki ya ambata a cikin littafinsa mai girma yake cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Suratul Nisa'i, aya ta 59. Allah Maɗaukaki yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ɗa'a ga Allah, kuma ku yi ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi ɗa'a kuma ga jagorori daga cikinku. Waɗannan jagorori, an tambayi al'imamu Ahmad alaihi rahmatullah, yake cewa su ne malamai. A cikin wata riwaya kuma yake cewa su ne shugabanni. Shi ne al'imamu Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin wannan risala mai suna Ar-Risalatu Tabukiyya yake cewa duka guda biyun sun haɗa, daga jagorori na addini waɗanda su ne malamai, haka kuma da shugabanni waɗanda su ne masu siyasar mutane. To almuhim, Allah Maɗaukaki ya ambata cewa a yi masa ɗa'a kuma a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗa'a, sa'annan kuma a yi ɗa'a ga shugabanni. Ɗa'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗa'a ce wacce take mutlaqa, sake ba ƙaidi. Ɗa'a kuma ga waɗanda suke shugabanni To a cikin abin da yake ba saɓani ba ne ga Allah Maɗaukaki, ba saɓani ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke tabbatarwa. Allah Maɗaukaki yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, farudduhu ila Allah wa ila war rasul, farudduhu ila Allah war rasul. To kuma yadda wannan jayayyar zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ce daidai ne, wannan ya ce ba daidai ba ne, to Allah Maɗaukaki ya ce mana mu koma izuwa ga Allah, sai mu mayar da wannan jayayya tamu izuwa ga littafin Allah, sai mu mayar da wannan jayayya tamu kuma izuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana mayar da jayayya ne izuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake raye, shine a je wurinsa, a lokacin da kuma baya raye shine a mayar da wannan batu izuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance abin nan ya dace da shiriyar Allah, to shikenan sai ka sauka. Idan a ra'ayin ɗan uwanka ne sai ka bi, domin a wannan lokacin ba wannan abokin jayayyar ka bi ba, ka bi Allah ne. Idan kuwa maganar ka ita ce daidai, to sai ka ci gaba da kasancewa a kai, ko da abokin jayayyarka ya ci gaba da wanzuwa akan abin da yake kansa na saba wa Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah maɗaukake ke cewa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in fa kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to wannan sharaɗi ne kenan. Wannan sharaɗi ne na tabbatuwar imani, wannan sharaɗi ne na kammalar imani a tare da bawan Allah, shine ya kasance yana mayar da lamurra na saɓani zuwa ga Alƙur'ani da kuma zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine abin da yake alkhairi, sannan kuma wannan shine a manufa mafi kyawun abin da za a koma zuwa gare shi a wajen saɓani. A lokacin da aka samu saɓani, to Allah maɗaukaki ya ambata mana cewa mafi alkhairi, mafi dacewar inda za a koma shine a koma zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'allamatu Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, a cikin wannan risala ta mai suna Ar-Risalatu Tabukiyya ko kuma Zadul Muhajiri ila Rabbih, yake cewa wa man tadabbara al-alama wash-shurur al-waqi'ata fihi alima anna kulla sharrin fil alami فسببه مخالفة الرسول والخروج عن طاعته. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa dukkan wanda ya tadabburi, wanda ya yi lura ga sha'anin duniya da kuma sharrorin da suke aukuwa a cikin duniya, to zai gane cewa, zai sani cewa dukkanin wani sharri da ya auku a duniya, to sababinsa shine saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fita daga yi masa da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin gaskiya, ya zo da tauhidi, ya zo da abauta wa Allah shi kaɗai, ya zo da hani daga shirka, ya zo da hani daga bauta wa Allah tare da wani Allah, kamar yadda dai ya kasance manzanni da annabawa da suka gabace shi su ma suka zo da wannan. To amma sai aka samu wasu sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan. Wasu suna bauta ma wani Allah, wasu suna bauta ma shehunnai, wasu suna bauta ma waliyai, wasu suna bauta ma Shehu Tijjani, wasu suna bauta ma Abdulqadiri Aljailani, wasu suna bauta ma Tsimbirbira, wasu suna bauta wa Maimunatu. To duka kaga wannan saɓani ne ga Allah Maɗaukaki, haka kuma saɓawa tafarki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Qayyim ya ce Dukkan wanda ya lura ga duniya da kuma sharrorin da suke aukuwa a cikin duniya, to zai sani cewa lalle haƙiƙa sababin sharrori ga baki ɗaya to shine saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fita daga yi masa da'a. Farkon abin da mutane suka ƙi yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a a ciki na daga cikin mushrikai shine suna bauta wa wani Allah, suna bauta ma wani Allah. Kaga wannan babban sababi ne na aukuwan sharri. Yake cewa kuma wa kullu khairin fil alami fa innama huwa bisababi ta'ati rasul.